To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka. Sannun mu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. To, da zafi zafinta yau dai update ɗin namu mai tsada ne. Musamman zuwa ga mutanen Mali, ya kamata a ce ku biya kuɗi ma kafin a sake muku wannan update ɗin. Domin update ne wanda yake mai daɗi. Musamman ga mutanen Mali wanda ba sa cikin gida, ma'ana sun fita waje. To, halin da ake ciki a wato ƙasar Mali, wannan update ne mai zafi zafi, ya kamata su san abin da ke faruwa. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu kawo muku update akan yadda sojawan Mali wato suka yi fata-fata, suka yi raga-raga wato da 'yan ta'adda. Kai, ba ma sojawan Mali kaɗai ba, haɗi da mutanen gari na Mali. Za ku ga yadda suka yi raga-raga da 'yan ta'adda. Shi yasa na ce muku wannan update, update ne wanda yake mai tsada, mai zafi. Baya ga wannan update, idan kuka biyo mu, muna ɗauke da wasu zafafan update a kan Nijar da ƙasa ta Najeriya da ma wato wasu update na musamman wanda duka sai in kun biyo mu ciki za ku ga abin da ke faruwa. Kawai abin da muke nema a gurin ku yanzu shine ai mana abin da aka saba, shine a mana sharing. Eh, wannan ɗan sharing ɗin da aka saba muna jin daɗin shi, to a yi mana shi. Sannan kuma faka-faka a danna mana like, saboda shi ma yana taimakawa saƙon ya je inda ake so. Da haka maimakon ku biya kuɗi, to mun fasa, ko sisi ba za mu karɓa ba, kyauta update gashi nan mai zafi zafi. Kawai abin da za ku mana shine kada a yi mana rowar liking da kuma sharing. Inda za ku zo ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, to wannan duk ƙarin zai ba da citta sosai. Da haka muna muku fatan alkhairi masoya, muna kuma alfahari da ku. Da haka mu je zuwa mu ga abin da ke faruwa.
Sojojin ƙasar mu Najeriya su na sojojin ƙasar mu Najeriya su zo a nuna musu inda sojoji suke amsa sunan soja, wato ƙasar Mali, ƙasar Baba Assimi Goïta, ƙasar da aka yi mata kutse, aka yi mata wata irin mamayar da ba a taɓa wata ƙasa a Afirka ba. Aka tura dakarun mayaka 12,000 wai don su je su ƙwace ƙasar, su kashe dukkan wani sojin ƙasar. Amma cikin ikon Allah, cikin awoyi 72 aka tarwatsa wannan dakarun, aka kashe sama da 6,000, aka kama sama da 4,000, sauran suka fece. Kuma aka samu nasarar dawo da dukkan wasu garuruwa da kwata. To bayan sun yi gangancin sheƙe Alhaji Sadio Kamara, wato ministan tsaro na Mali, sai shugaban ƙasar Mali, wato Assimi Goïta, ya ce shi zai maye gurbinsa bayan a matsayin shugaban ƙasa, kuma shi zai maye gurbin Sadio Kamara a matsayin shine ministan tsaro yanzu haka a ƙasar Mali. Jama'a, a ƙasar Mali ba sa yarda da iskanci, wai dan ta'adda ya koma cikin daji je zauna, wai yana yin bidiyoyi, wai a ce ba za a je a farmake shi ba, wai sai ya kawo hari a rama. Su suna neman inda 'yan ta'addan suke taruwa ne kafin su gama taruwa su je su tashi su aiki. Ba wai su jira sai sun zo sun kawo hari yadda ake a Najeriya ba, wai sai a rama ko sai a kada kai. Ya Allah, ƙara mai ɗin waɗannan sojojin Afirka gaba ɗaya domin su taimaki al'umman duniya gaba ɗaya. Ku duba abin da al'umman Mali suka yi, ba ko dan ku a hannunsu ba dutse, da hannun suka dinga kama 'yan ta'addan da suka zo goyon babura mutum 12,000, da hannun suka dinga kama su suna gamawa da su a cikin garinsu. To da haka wallahi lalaci ne ga 'yan ƙauyukan da ake addaba su ta'addanci, har za ku iya haɗa kuɗaɗe duk wata ku dinga tarawa kuna kawai 'yan ta'adda, amma ba ku iya haɗa wannan kuɗaɗen ku yi gari gari, ku haɗa baki da 'yan gari gari, ku haɗa wannan makaman, ku taru rana ɗaya ku ce yau kun bata cikin daji, ku dumfafa cikin dajin, ba ruwanku da gwamnati tunda ba su iya komai ba. Ku dumfafa cikin dazukan ku je ku ƙara da dukkan wata daba. Su ma haka suke yi, suke taruwa daba daba daba, su taru su zo su kawo muku hari. To kuma da ƙauye kaza, ƙauye kaza, ƙauye kaza da aka tashi da aka kora da aka kaza, duk ku haɗu ku tara kuɗaɗen ku sai da abin da kuke shi, ku tana da mahaukatan makamai, ku je ku kaddamar musu gani in akwai ɗan iskan da zai ƙara taruwa ya ce shi ɗan iska ne har zai iya zuwa tunkare ku. Ya Allah, ka taimake mu, ka buɗe ƙwallon mu, ka haɗa mana kanmu. Munafukan cikin mu, Allah ka mana maganin su. Da mu irin wannan abun, abin da ke hana shi wallahi munafurci ne. Da an fara haɗa su su janye su ce su ba ruwan su. Jama'a, ano wannan tsinan tawul din, wanda wannan tawul din ana hasashen ko zargin cewa. Jama'a, a ci gaba da nake da bibiya akan kes ɗin waccan mata wadda wannan azzalumin likitan Ya ci kwikwiye katon tawul ya danna mata a ciki yayin da ya mata tiyata. Mun ƙara samun wasu hujjoji na cewa wannan mutumin da gangan yana sane duk ya wannan abin domin wata ɓoyayyen manufa. Na fara tattaunawa da wata daga cikin yar uwa ita wacce marigayya, da kuma wani daga cikin classmate na wacce marigayya, da kuma wani wanda ya ce shi yana wannan asibitin na farko wanda aka fara mata tiyata farko aka cusa mata wannan abin, kuma ya zo a lokacin da aka je asibiti na biyu, lokacin da aka fahimci cewa a cutar ta yi kamari, har aka bincika cikin nata aka kuma gano wannan tsinan tawul din, wanda wannan tawul din ana hasashen ko zargin cewa akwai wasu abubuwa a cikinsa wanda su suka haddasa wannan matar har Allah ya karɓi rayuwarta. Jama'a, ina cigaba da bincike kamar yadda muka alƙawari, kuma insha Allah za mu baje komai da komai a faifai. Na gano sunan mutumin, na gano asibitin da yake aiki, kuma na gano har asibitin da ƙarshe aka gano wannan kitimar da wannan azalumi ya shirya. Duk da cewa mahaifiyar yarinyar ya ce ya haƙura ya bari da Allah, amma idan muka shiru mu, hakan zai zama cewa an ci gaba da zalunta al'umma, tun ba mu san iya adadin mutanen ma da ya kashe ba, ko mu san iya adadin mutanen da yake hankoran ci gaba da zalunta nan gaba ba. Allah ya shiga tsakaninmu da shi da dukkan azzaluman likitoci da ake zuwa gurinsu domin neman lafiya su juye abin su zama makasa. Amin sun amin. Jama'a, wannan wani ɗan jarida ne mai taimakawa al'umma, mai kawo rahotanni na gaskiya da gaskiya da irin zaluncin da sojojin Isra'ila suke yi a ƙasar Falastinu a yankin Gaza da irin cin mutuncin da suke mutane. Ya ɗauko wani rahoto inda ya tabbatar da cewa haka kawai ake kama mutum bai je bai gani kawai a kashe prison aji shi. Sun tara mutane sama da mutum 10,000 wani abu a prison a aje, ba cikakken abinci ba komai, kawai sun ce yan prison ne, ba fa laifin komai suka musu ba. Wanda ne sa shi ma aka kama shi aka kashe prison. Ku duba lokacin da ya fitar da prison yadda ya zama. Jama'a, irin ta'addancin fara ake kenan a Gaza, amma duniya ta yi shiru, musulman duniya sun yi shiru, kuma kai in kai magana sai ce kai shi'a ne. To in dai har kula da kishin dan uwanka musulmi ya zama shi'anci, madalla da irin shi'ancin da muke yi.
Wannan sako ne zuwa ga 'yan Nijar wanda ya zamanto wannan mace ta faɗi da kuma abin da zai matuƙa yi mada da zai burge ka matsayin kan ɗan Nijar mai kishin ƙasarka. Da Allah da Annabi ka ɗebe ƙeta kai mana partage wannan bidiyon zuwa ga uwanmu. Wato kaga wannan abin shi ake ce ma kishin ƙasa, da kuma wannan abin shi ake ce ma ƙarfin zuciya. Kaga mace ce diba gani a yadda take buƙatar ganin yadda 'yan ƙasar ta za su haɗa kansu, da za su so junansu da kuma ƙaunatar junansu, da kuma za su gane wannan mulkin me yake nufin da ake buƙata a matasa da kuma 'yan ƙasa. Amma wasu da kuma su gane ba. Ku tsaya dai ku saurara abin take faɗi, kuma da Allah kuma na partage. Idan ta burge ka samun lamba da idan kuma ta samun lamba biyu.
Kamar yadda 'yan Burkina Faso suka ce sai Ibrahim Traore, journée continue. Haka ni ma nake so Niger duka gaba ɗaya ta kama mana, ta mana agaji, mu ma ya zamanto Baba Tiani, sai Baba Tiani, sai Baba Tiani, sai Baba Tiani. Kawai shi ma ya yi journée continue.
Journée continue.
Kuma idan haka, kamar yadda 'yan Mali suka ce sai Assimi Goïta, kenan mu ma muna so Niger a ce kawai sai Baba.
Sai Baba Tiani.
Kuɗin da an ka samu shinkafa da ya zamanto za a fara saida ta, wanda ya zamanto an ka samu tafirin da ya zamanto za a fara saida ma 'yan ƙasa ita domin su ci riba a bisu, sannan kuma su morar a bisu, sannan kuma su sauratun da ya zamanto za a saka musu cikin farashi mai sauƙi, da zamanto babu wanda zai wahala, duk iya ƙarfinka za ka samu daidai ƙarfinka. Da Allah da Annabi 'yan Nijar, ku mana partage wannan bidiyon ya san daga 'yan uwanmu 'yan Nijar su ma su gani. Da Allah partage direct. Vive la CNSP, sai Baba Tiani.
Cikin kilo 25 an kawo ta a jika 10 da rabi, jika 8, jika 9 da rabi. Kuma ba a mance ba masu ƙaramin hali, a cikin kilo 10 ana saida shi jika 3 da 50, a cikin kilo 5 ana saida ta kan 300. A yau dai mun zo mun fara daga yau zuwa 26 ga wata. Kenan muna da kwana 7 a wurin ga za mu yi har daren sallah inda rai da Allah mun kawo shinkafa. Kenan kirana ga al'ummar Nijar, yau mu ke gwadin namu mu kama mishi daraja, wani na waje ya zo ya kama mishi daraja. In yau mu ba mu gwada ma namu ba daraja, 'yan uwanmu da a cikin gandari suna noma ba mu.
A wannan kenan. Kafin mu sallama da ku, bari mu leƙa ɓangaren jaridu mu ga kuma me za mu samu a ƙasashen waje. Idan muka koma jaridan GF Hausa, za mu ga inda suka rawaito cewa Iran Ta sake fara ƙera wasu drones, wato jirage marasa matuƙa, a lokacin da tsagaita wuta na makonni 6. Wato a lokacin da aka ba da dama tsagaita wuta na makonni 6, su kuma Iran sun yi amfani da wannan daman wajen sake ƙirƙiro wasu drones, wato jirage marasa matuƙa na yaƙi. Kuma bayan wato sirrin Amurka sun nuna cewa ƙasar na farfaɗowa da ƙarfin soja cikin sauri fiye da yadda aka zata. Wato kuma bayanan sirri na Amurka sun nuna cewa ƙasar, wato na Iran kenan, na farfaɗowa da ƙarfin soja cikin sauri fiye da yadda aka zata. A taƙaice, wannan na iya ƙara tsananta rikici tsakanin Iran da Amurka. Shin ku 'yan comment section me za ku ce? Ku sa mana ra'ayinku mu gani. Idan ko muka leƙa ƙasar Saudiyya a halin da ake ciki na lokacin aikin hajji, za mu ga inda wato ita wannan jarida ta GF Hausa ta rawaito cewa an gudanar da atisayen murnar zuwan mahajjata a ƙasar Saudiyya. Bisa al'adar jami'an tsaron ƙasar Saudiyya kan gudanar da irin wannan biki duk shekara, inda alhazai sun zo ibadar aikin hajji, wato idan alhazai sun zo ibadar aikin hajji a matsayin wani mataki na girmamawa. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Kamar yadda za mu iya gani a cikin hotuna, wannan shine kaɗan daga yanayin wato jami'an tsaro na Saudiyya cikin watan jeri mai kyau da sahu-sahu da kuma yanayin atisaye kamar yadda muke gani. Ga shi nan kamar yadda muke gani a cikin hotuna, ga yanayin da suke gabatar da al'amura ɗin. To mu dai babban fatanmu Allah ya sa a yi ibada lafiya kuma a ƙarƙare lafiya, watan kowa ya koma ƙasansa da yankinsa cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Ba nan za mu tsaya ba. Har ila a cikin ita wannan jarida GF Hausa za mu ga wato wani ƙarin bayani wanda yake mai muhimmanci akan ƙasar Iran, inda suka rubuta cewa Iran na saurin farfaɗo da ƙarfin sojinta, kamar yadda muka fara faɗa a farko kafin mu ba da rahoton da ya wuce na Saudiyya. Amma ga wani ƙarin bayani wanda ya fi wancan. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Iran ta fara sake ƙera wasu jiragen yaƙi marasa matuƙa, drones, yayin zaman tsagaita wuta, wato wanda aka samu na makonni 3 kenan ko makonni 6 ne. A alamar cewa tana gaggauta farfaɗo da ƙarfin sojinta bayan har-haren da Amurka da Isra'ila suka kai mata. Tashar CNN ta ruwaito cewa bayanan sirrin Amurka sun nuna cewa sojin Iran na sake ƙarfafa kansu cikin sauri fiye da yadda aka zata a baya. Majiyoyi huɗu sun tabbatar da cewa hasashen hukumomin leƙen asirin Amurka ya nuna Iran na iya dawo da cikakken ƙarfin hare-haren drones, ma'ana jirage marasa matuƙa, cikin ƙasa da watanni 6. Wani jami'in Amurka ya ce Iran za ta zarce duk lokacin da muka wato tsara na yadda za ta sake farfaɗowa. A nasa ɓangaren, kakakin ma'aikatar tsaro wato na Amurka, Pentagon, ya bayyana cewa rundunar sojin Amurka ita ce mafi ƙarfi a duniya kuma tana da dukkan kayan aikin da take buƙata don kare muradunta a kowane lokaci.
Wannan maganar su ce can ta matse musu, ba dole sai mun ɗauka ba. Ya ƙara da cewa Amurka ta gudanar da nasarorin hare-hare a fannoni daban-daban tare da tabbatar da cewa tana da cikakken ƙarfin wato kare kanta da muradunta. Wannan kamar yadda muke gani samfurin wato irin drones da Iran ke ƙerawa ne a cikin hoto, gashi kamar yadda muke gani. Idan ko muka dawo nan Afirka, wato muka leƙa jamhuriyar Nijar, za mu ga inda jaridar Muryar Nijar TV ta rawaito cewa talabijin na AES, wato an naɗa 'yar Nijar shugaban hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na ƙungiyar AES. Madam Helen Ayika ita ne wacce aka naɗa, wadda ta zama mai baiwa ministan sadarwar Nijar shawara. Ita ce aka zaɓa a matsayin shugaban hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na ƙasar, wato na ƙasashen AES. To wannan kenan. Idan muka koma cikin jaridan Fitilar wato Nijar, za mu ga inda suka rawaito cewa shugaban Chadi Marshal Mahamat Deby ya fita Saudiyya domin sauke farali, kamar yadda muke gani a cikin hotuna. Kamar yadda gashi muke gani, wannan shine a gaya nan yayin tafiyan nashi Saudiyya domin sauke farali. To Allah ya dawo mana da su lafiya, ya sa a yi aikin hajji karɓaɓɓe. Har ila a cikin wannan jarida ta Fitilar Nijar, za mu ga cewa hukumar sadarwa a jamhuriyar Nijar, wacce aka fi sani da ONC, ta ƙudiri aniyar saka watan tsauri a ayyukan kafafen labarai na yanar gizo, wato mafarin shirya wani taron ƙarawa juna sani a tsakiyar watan Mayu a Maraɗi, wato wanda wannan dalili ne sa aka shirya wannan taron. Hukumar a ƙarƙashin shugabancin ɗan jarida Ibrahim Manzo Diallo ta bayyana ɓullo da wasu ƙudurorin dokar da za ta gabatar da su wa gwamnatin Nijar da nufin inganta ayyukan kafafen yanar gizo. Tun a shekara ta 2019, Nijar na daga cikin ƙasashen da suka tanadi dokoki masu tsauri da suka haɗa da kullewa a gidan yari da biyan tara da zummar murƙushe aika-aika a kafafen sadarwa na zamani. A har ila a cikin wannan jarida za mu ga inda suka rawaito cewa hukumar yaƙi da fatauci wato miyagun ƙwayoyi ta OCRTIS ta kama kilogiram 258 na hodar Iblis a Zinder bayan binciken wata motar watan dakon kaya da ta fito daga Ghana. Bayanan farko-farko sun yi nuni da cewa motar da ke ɗauke da wannan koken ɗin ta fito ne daga Liberia, sannan ta biya ta Accra wato da ke Ghana, sannan ta ratsa Nijeriya kafin jami'an tsaro su kama ta a Damagaram kan hanyar zuwa Agadez da Libya. Tuni an cafke mutum takwas, dukkansu 'yan Nijar, yayin da ake ci gaba da neman wasu a Ghana, Lome da Nijar, a cewar hukumar ta OCRTIS. To wannan kenan. Muna yi muku fatan alkhairi.
Kuma a nan za mu ja birki. A yi mana abin da aka saba, shine wato liking, sharing, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah. Masha Allah.